Kimanin wata ɗaya kenan da kwanakai kaɗan wanda za a iya cewa Abba Kabir Yusuf ya kwashe a karagar mulkin jihar Kano. Sai dai kuma a cikin waɗannan kwanakai wanda ba su wuce 30 ba ko kuma zuwa 40, Abba Kabir Yusuf ɗin na ci gaba da bankaɗo wasu abubuwa ko kuma wata tsohuwar badakala da ake tunanin tsohuwar gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta yi. Ko dai a jiya wato Abba Kabir Yusuf ɗin wata hukuma su mai yaƙi da cin hanci da rashawa wato ƙarƙashin Muhuyi Magaji Rimin Gado ta bankaɗo wasu motocin kwasan shara wanda suna da ɗumbin yawa wanda kuma na mallakin jihar Kano ne. Sai dai kuma ana tabbatar da cewa an sayar da waɗancan motoci ne. Batun dai dawo kadarorin jihar Kano da kuma waɗannan motoci da kwasar shara da ake ganin an kwato ta ƙarƙashin ofishin Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a jihar Kano. Baya ga waɗannan motoci da ake tunanin an kwato, akwai wasu abubuwa da dama baya ga rusau da kuma wasu filaye game da wasu filazoji da kuma aka rushe ake ganin kuma mallakin wato jihar Kano ne, da kuma asibitin Hasiya Bayero da Abba Kabir Yusuf ɗin ya dawo da ita kuma ake ci gaba da gyara ta domin tabbatar da cewa ta dawo ita ma cikin sahun abubuwan da Abba Kabir Yusuf ɗin ya ɗau alƙawarin dawo da al'ummar jihar Kano. Baya ga wannan dai wasu daga cikin kwamishinonin Abdullahi Umar Ganduje wato shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa Muhuyi Magaji Rimin Gado ya yi awon gaba da su, musamman ma wani wanda ake tuhuma da abadakala sama da biliyan 1 akan wato gyaran tituna, wanda kuma za a iya cewa tun dai ba a ga inda aka yi gyaran ba kuma babu waɗancan kuɗaɗe. Gwamnatin dai ta Abba Kabir Yusuf a cikin ƙanƙanin lokaci ko kuma a ce ƙasa da wata ɗaya da wani abu tana ci gaba da kawo abubuwan ci gaba da kuma ƙwato abubuwa na musamman wanda ake ganin cewa a da babu su. Tun dai an dawo da wasu manya-manyan motoci na kai yara makaranta musamman ma 'yan firamare da sakandare, wanda su ma dai aka yi tunanin cewa wasu daga cikin su sun lalace, wasu kuma an cefanar da su ne. Sai dai gwamnatin Abba Kabir Yusuf ɗin ta samu nasarar dawo da su. Duk da dai wannan ƙoƙari da Abban ke yi, wasu da dama na ganin cewa tamkar ramuwar gayya ne yake yi akan mulki ko kuma akan gwamnatin ta Abdullahi Umar Ganduje, duba da yadda ba a ga maciji da juna tsakanin jam'iyyar APC da kuma NNPP. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku dangane da yadda Abban ke gudanar da mulkinsa.